Masu kallon mu da sauraron mu ko yana cikin faɗin duniya, ina muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci da kuma kasancewa da ku a wannan tashar ta Shamsu Shagon Niga TV, wanda ke kawo muku program kala-kala ga abinda musamman ya shafi a ɓangaren gargajiya, kuma musamman ɓangaren a dambe. Wanda yau ma dai Allah cikin yaddarsa, gashi Allah Ubangiji ya sa ya kawo mu still yau muna 6 ga watan 8 miladiya 2026, wanda kai tsaye kuna tare ne da Shamsu Shagon Niga. Wanda normally kamar yadda na saba na kan yi godiya kafin na wuce ga dukkanin masu kallon mana ko ina na faɗin duniya. Fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya sa mu dace. Allah ya mana ga mutakatar. Dukkanin wani abu mai kyau Allah ka sunce mu da shi, mugu kuma Allah ya nisanta mu da shi, alfarman fiye halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka zalika godiya ga masu tallafawa don ganin wasu shirye-shirye namu sun ci gaba, tun daga kan Alhaji Nafi'u Dogon Dila na garin Gusau, zuwa abin da ya kawo Alhaji Siraju Sarki shi ma Gusau, Alhaji Yahya Baban Yara Sokoto, Alhaji Usman Shagari, Alhaji Sani Jaman Gurmaɗa, haka zalika kuma ciyaman na Gurmaɗa na jihar Sokoto Alhaji Aminu Fansi, zuwa abin da ya kai ga Alhaji Abubakar Bodinga mai gidan Ramadan. To kowa da ina mai fatan alkhairi, kyakkyawan zato. Mutanen Kano ɗungurunguma ko da yaushe kamar yadda nake cewa a kuta godiyar ta musamman ce da gaisuwa. Dukkan wanda ke kallon dambe da wanda bai kallon dambe, mace ko namiji, na muku fatan alkhairi da kyakkyawan zato. A sanin cewa kamar yadda na san mutane da yawa sun gani a wasan da aka fara fafatawa na cikin garin Sokoto na shahararriyar gasa, damben gasa, wanda muka gaya muku cewa ba a taɓa makamancinsa a tarihi ba, wanda jiya an fara wasanni biyu daga cikin wasannin da aka tsara, wanda za mu nuna muku su zuwa an jima, wanda kawo yanzu dai an fidda Shagon Kosilaye, wanda na ɓangaren Delta State ne. Jiya an fidda Delta State. Haka zalika an fidda Shamsa Autan Dan Banza, wanda shi kuma Shamsa Autan Dan Banza na ɓangaren zai buga yana ya buga ma Bauchi ne. Don haka jiya an fidda Bauchi. Wannan ban ji daɗin shi ba ko kaɗan, saboda na so dai gaskiya a ce wuraren Bauchi sun jima a cikin wannan wasan, duba da cewa muna da mabiya sosai a garin Bauchi. Ni na sani akwai masu kiran mu fatan alkhairi da kyakkyawan zato sosai. To amma dai ko menene da ya kaddara ta riga fata. Haka zalika a sauran jihohi an fidda kowa dan wasan da zai buga musu, wanda yanzu za ku gansu insha Allahu babu koyo, ga su kai tsaye, wanda dukkanin rashin fahimta ka za ka fahimci inda aka zo. Wanda suka yi nasara da je su ne Shagon Auren Tunga, wanda za mu gaya muku dan Ebonyi State ne, sai kuma a shi Dogon Dan Ladi Geza, is it Kwara? Allah alam dan za mu duba da zuwa cikin shirin dai insha Allah ina tabbacin da za ku ga wannan ɗin. Kafin in wuce can, na kasantu da wani abu ne na farin ciki da alfahari da jin daɗi da kuma kamatuwa. Wannan abin ba kuma ne face a level na dambe a cikin jihar Kebbi. Kebbi zai iya cewa ma a yanzu a ƙasa daidai gwargwado, ba zan ce sun fi ko'ina ba, amma ni dai ana wasa shan babu inda ke da yawan madambata kamar jihar Kebbi. Amma a ce cikin garin birnin Kebbi, dukkanin wanda ya sani ya sani, an jima ba a dambe. Wanda cikin kwanakin nan sai gashi Allah mai kowa mai komai ya sa Ali Zuma ɗan Yabo ya buɗa gida na dambe, wanda za mu nuna muku shi kan shi insha Allahu, wanda za a ci gaba da gabatar da dambe a nan cikin jihar Kebbi. To, Shamsu Shagon Niga, dole ne ni gare ni in jinjina kuma in ji daɗin wannan. Dalili ko shine ba zan manta ba, kwanakin baya kaɗan mun je jihar Kebbi gabatar da wasa wadda an buga kamar mashi ne tsakanin Sokoto da Kebbi. Tarbar da mutanen Kebbi suka muna, ni ban san har na je Kebbi ni dai na fito. Duba da sansani ne na Gurmaɗa, completely Kebbi Gurmaɗa ne yayi. Shamsu Shagon Niga duk wanda zai bige shi maƙiyin Gurmaɗa ne. Ma zuwan da na yi can, abinda na gani kuma aka mun na karramawa da mutuntawa, ban san tun da na shiga har na fito wani yamin haka ba. Ba kuɗi ba, magana na samu kuɗi ba, kuɗi na samu ba, ba komai, amma ne wannan karramawa na ji daɗin ta. Kamar yin su Abu Leli da suke ta kai kawo A kama ma wuri wanda za ka zauna mai kyau cikin mutunci ba tare da wata damuwa ba. Ka zo gidan dambe, abinci wanda kake so ma shi za a tambaye ka wani kala kake so. Wannan duka cikin lamari ne na girmamawa. Ko baka ba wa mutum kuɗi ba, akwai girmamawa idan kai mai tafi kuɗin so dubu ma. Wanda wannan ni dole dole zai farin ciki da wannan. Wanda dukkanin wanda kuma ya sani ya san cewa akwai tsohon ɗan dambe ɗaya wanda yana cikin wannan tafiya, wanda shi ko bayan ya bar dambe ba ya kashe zuciyar shi ne ya dawo bin gidajen dambe ba. A'a, idan ana damben yakan zo saboda me? Saboda ya san me dambe. Amma kuma idan babu shi, zaka zo zaka same shi a nan bakin gidan damben Birnin Kebbi yana suya kifi yana saidawa. Shine Dan Gero na shekaran bako shi, wanda dukkanin daidai gwargwaro in ba dan sabon kallon dambe ba ko baka san shi ba, insha Allah ko da ka san ne ka zaka san shi. Wanda wannan ba ƙaramin abin farin ciki ne ba, kuma abu ne wanda ya kamatu. Me yasa na ce haka? Abin da yasa shine Kebbi ko a tarihi na dambe misali, ba za a ce mawaka ba, amma dai madambata Kebbi ai suna daga cikin wanda dole dole ma da an zo magana ai shiru. Saboda ne ba za mu faro tun tushe ma ai. Bawan Tarasa ɗan Kebbi ne. Bawan Tarasa ɗan Kebbi ne. Mini Ɗan Boro ɗan Kebbi ne. Jatau Mai Aradu Mai Rigango, ba kowa ke misali za a ce ya ji irin wannan sunan ba. In ɗan Kebbi ne. Ka zo kai a azo a dawo wuraren su a Gundumi, Umaru Gundumi ɗan Kebbi ne. A cikin Gurmaɗa akan samu Kebbi, Kebbi ne ma, amma akwai ɓangare na kuma Gurmaɗa wanda za ka ga sun fito daga ɓangaren Niger State, kamar me Amarin Makera ɗan Neja ne, amma ɗan Gurmaɗa ne. Wanda kuma sai aka zo akwai wani ɗan Makera kuma guda, Halidu Shago Mahaukacin Cica, Allah ji kanshi da rahama, shi kuma ɗan Jamus ne. To a nan ɓangaren da gaskiya su Neja akwai Jamus, amma Gurmaɗa sun fi yawa. Idan ka zo, na ce muku tun daga kan Gundumi, Balan Bakoshi, misali irin Sani Sangon, Bahagon Ɗan Jimma, Garban Taka Lafiya, kai abun ba a magana ba. Ba Gudun Tarasa, Ba Gudun Tarasa, dukkan mai kallon nan da yana jin sai. Dukkan wayannan yan damben da kuka gani duk daga ɓangarorin jihar Kebbi ne. Kai in ma kayo ƙasa fa, misali irin su wuraren su irin Bahagon Dutsen Mari dan jihar Kebbi ne, Bahagon Dutsen Mari. Sani Wara yan Kebbi ne. Umar kai, okay, sorry, Neja ne, ɓangaren Neja ne wannan, amma dai su Bahagon Dutsen Mari misali, kaga da yan Kebbi ne. Har zuwa abin da zai ɗauko ka ya zo da kai, bar ma mu zo a yanzu kura kowa ya sani. Garkocin ɗan Kebbi ne. Manu shi ba a magana ai saboda tafiyar ɗaya ce ai. Abun Bahagon Dutsen Mari ɗan Kebbi ne. A kai Dogon Dogon Mai Takwasara, Sangon na Bahagon Adaka Oje, kai kowa ma Shagon Jango, Bahagon Umaru, kai abun fa kai completely ma dai Kebbi babu inda ke da dambe, babu masu producing din dambe har yau ɗin nan da muke ga magana kamar jihar Kebbi. Da haka ba ƙaramin abin takaici ba ne ba a ce a jihar Kebbi yau ba babu gidan dambe a cikin garin birnin Kebbi, wanda kowa san karo ya riƙa kwanakin baya can abin kamar dai ya je ya kaka san lamari na rayuwa ta duniya ne. To amma dai yanzu ga inda aka zo, dukkan wani mazauni Kebbi, ko in ce a dan Gurma, ko kuma in ce mai sha'awar wasan gargajiya, yana taya a Kabawa murna na wannan gidan damben su ma da aka kafa, wanda suna daga cikin wayanda suka asasa wannan al'adar, suna da karamci. Na zo nan su Alhaji Adamu Kwaifa, su a Siraju Ɗakin Gari, kai abun ba wata magana ma ta in ƙirga, wanda ba bayan na gama wannan insha Allahu a cikin wannan program din ma ƙarshe ƙarshe zan jero muku manyan manyan yan dambe daban wayanda duk daga ɓangaren a Kebbi suke, amma an yi waye gari babu gidan dambe a cikin birnin Kebbi, wanda amma yanzu kai da ganin wannan gidan dambe ka san gidan dambe zai zauna da kanshi alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda duk wani wanda ke ɓangaren Kebbi ko mai sha'awar wasan gargajiya, wannan ni dai jinjinawa ce, murna ce da kambamawa da kamatuwa daga ni Shamsu Shagon Niga. Ina yin kowa fatan alkhairi, kyakkyawan zato. Allah Ubangiji ya sa dukkanin alkhairan da ke cikin nan ke ciki Allah ya tabbatar da shi nan, wanda a kamar yadda ke samun labari insha Allah za a fara gabatar da wasa ne a cikin jihar Kebbi ɗin, birnin Kebbi ɗin, a cikin garin birnin Kebbi ranar wannan Asabar ɗin.
Wanda zai buɗa kun san shi, Ali Zuma ɗaya bane. Duk wanda ya san harkar dambe, idan ka san gidan damben daidai, banda ma yanzu da issue na rayuwa ne, wata rana da ma rayuwa ta ɗaga ta sama, wani lokacin kuma in an yi da kai wannan, wani lokacin ba za a yi da kai ba. To ita dai rayuwa dama kuma haka take. Wanda dai a Ali Zuma ɗan gero na ke karan bakoshi, ina yi muku fatan alkhairi, kyakkyawan zato. Kuma Zuma ya sani cewa a Kebbi gida ne yake, saboda Sokoto da Kebbi, banda ma issue na misali Turawa, misali ko kuma in ce na raba state, ai abu ɗaya ne, Sokoto, Kebbi, Zamfara. Zamfara daga baya ma ne ai misali har abin da ya shafi Neja. Don haka ni dai jinjina ne wanda wannan damben da za a buɗe nan Kebbi ranar Asabar, idan ya yiwu, insha Allah za a buɗe shi ne tare da Shamsu Shagon Niga. Insha Allah zan shigo in ta samu, zan shigo bi iznillahi. Kuma a muna jinjina, haka zalika jaruman Dambe TV, Allah amin Sokoto da kowa suna jinjina, kuma muna mafa wannan gidan nan fata alkhairi. Yanzu me ya rage? Bara mu je mu ga waɗanne 'yan dambe ne suka rage yanzu cikin wannan shahararren gasa ta Sokoto, haka zalika kuma ina aka yi, da kuma mu ga gidan damben da jihar Kebbi. Sannan kuma akwai sauran 'yan dambe da na ce muku zan kawo muku misalansu waɗanda ke can jihar Kebbi din, wanda da wannan zan ci kusanci da wannan faifan a halin yanzu. Ta jama'a, kamar yadda na ce dai, a wannan dambe shine dambe na farko a cikin wannan gasar da ake bugawa ta jihar Sokoto, wanda an yi shi ne tsakanin a Shagon Kosilaye da Shagon Audun Tunga, inda an yi mugun ɗauki ba daɗi ba kaɗan ba a turmin farko, kamar yadda idanunku suke gani, wanda bayan wannan turmin, turmi na biyu da turmi na uku, da hannun sai kusa da wani. Duba da cewa wannan a ɗauki ba daɗin da aka yi tun nan wurin gaba ɗaya a sun ƙone, wanda dai damben bai yi kisa ba zuwa ƙarshe. Amma dai da aka zo ɓangaren yes or no, inda Allah Ubangiji ya bawa Shagon Audun Tunga nasara, inda shi Shagon Kosilaye shi ya fara ɗauka, inda ya ɗauko no, inda shi kuma Shagon Audun Tunga ya ɗauko yes, wanda ke tabbatar da cewa Shagon Kosilaye, wanda ke buga ma jihar Delta State, an cire shi daga cikin wannan wasar a jiya, wato ranar farko, wanda idan ba za ku manta ba, Shagon Kosila dai shi ne wanda ya buga a dambe na gasar da ya gabata na jihar Sokoto, na gwamnan jihar Sokoto. Shi ne ya buga final da shi da Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda, inda Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda ya bige shi, wanda yanzu dai kuma nan ya fita daga rawan na farko. Dama lamari ne na Allah, fatan mu dai Allah ya sa shi ya fi zama zame mai alkhairi. Wancan lokacin ya kai final, wannan kuma tun damben farko an fidda shi, wanda wannan ke ƙara tabbatar ma da cewa lamari fa na Allah shi ke tabbata, dukkanin wayanka ba abin da ka isa ka gabatar. Jihar Ebonyi ta wuce, inda kuma aka hidda Delta State. Sai dambe na biyu da aka buga kuma a tsakanin jihar Bauchi, Shamsu na Autan Dan Banzara, kuma Dogon a Ɗan Ladi na Geza, inda shi Dogon Ɗan Ladi na Geza shi ne ya bige a Shamson Autan Dan Banza, wannan ke tabbatar da cewa a jiya dai wasar da aka buga an fitar da jihar Bauchi daga wannan gasar, wanda a yanzu shi dai Dogon Ladi Gurmaɗa ne, haka zalika Shagon Auren Tunga Gurmaɗa ne, wanda tun jiya kenan dai a Gurmaɗa mutum biyu sun riga sun wuce, wanda daman na gaya muku inda ana maganar dambe. Bari mu je akan result ɗin kowa jihar da zai buga ma. Bari mu fara da tushe. Alƙanan Bello, sarkin damben Najeriya, sun gumi ba a bi ɗaka sai da shuka, zai buga ma jihar shi ta Zamfara a wannan gasar. Haka zalika Sangom na Bahagon Alika Oje, yaro mai lokaci lokaci sai Allah, wanda yau yana cikin gidan damben jihar Sokoto, insha Allahu yanzu haka yana cikin garin Sokoto, zai buga ma a jihar sa ta Kebbi. Inda kuma Sha'aban Baran Isa Kasa, wanda shi kuma shine zai buga ma jihar Borno State, wato Maiduguri, wanda a dukkanin wayannan na farko din gasu nan kamar gani, Ali Kanan Bello, Sangom din da Sha'aban, babu a wanda ya buga a gas dambe, kuma ba a gaya mana ranar da za su yi ba, wanda dama shi muke magana cewa a canja wannan tsarin. Idan muka je gaba, Dogon Koko Besse, wato Dogon Isiya, zai buga ma jihar Edo State a cikin wannan gasar ta da damben a gasar nan da Sokoto wanda aka fara. Sai kuma Shagon Tunga shine na Ebonyi State, wanda shi ya riga ya wuce ma zagaye na gaba na jiya, wanda kamar da muka ga muku shine fidda Shagon Kosilaye a DS Ono, bayan da aka gabatar da turmi uku babu wanda ya bige wani. Idan muka je gaba da cikin wannan wasar, kun san jaruman duk suna nan. Mai ƙarfin taye, wanda shine zai buga ma jihar Ogun State, matashin ɗan dambe wanda ƙarfin shi ke kawowa. Haka zalika ɗan Alin Bata Saka zai buga ma jihar sa ta Kaduna State. Ɗan Alin Bata Saka ba ƙaramin ɗan dambe ne ba, kuma gasa da sauransu babu abin da za ka iya yanke ma ɗan Alin Bata Isaka hukunci a kai, sai an buga wallahi. Na gaba kuma shine Dogon Dogon Sanin gidan ɗan Kande, wanda na gaya muku ya dawo, wanda shine zai buga ma jihar Bayelsa State a cikin wannan gasar. Sai kuma Dogon Bahagon Sanin Kurna, wato Dogon Messi kenan, wanda zai buga ma jihar Katsina. Dogon Sani, karkai tunanin Dogon Sani ai ya je ya yi hutu ko kuma ya jima bai dambe ba, ai yanzu ya dawo kaza kaza. A'a, Dogon Sanin zai buga game din. Idan muka wuce gaba kuma, a yi kullun Garkuwar Goje, wanda shine zai buga ma jihar Plateau State, wato Plateau State, Jos kenan. Sai kuma Junior Ramadan, wanda shine zai buga ma jihar Taraba State, waɗanda su ma cikin wayannan ba su yi dambe ba, wanda na gaya muku dambe biyu kawai ne aka buga fa a cikin wannan gasar kawo a yanzu, ba wanda ya wasa a cikin su. Idan muka je gaba still ba da jimawa ba kuma, akwai Shagon Jango, wanda shine zai buga ma jihar Lagos State. Sai kuma Bahagon Alika Oje, wanda shi kuma zai buga ma jihar Nasarawa State, wanda su kan su wayannan mutum biyu din, wato shi Bahagon Alika Oje da Shagon Jango, to fa babu wanda ya dambe su ma tsakanin su, ba su riga suka buga damben su a na gasa ba, wanda dai za su buga, amma dai babu wanda ya buga a cikin su a halin yanzu. Haka zalika idan muka je gaba, Yahayyan Tarasa, gwamnan dambe kenan, zai buga ma jihar Adamawa State. Sai kuma Sarki Garkuwar Cindo, rugub jugub kazamin duka ko na lahira sai ya ji ka, bigi sai bigi, babban goro sai magogin karecin bakin biri sai arna, inda zai buga ma a Abuja FCT. Kai jama'a, sarki. Sai kuma a Garkuwar Dutse, inda shi kuma wato tsohon bagon mai bulala zai buga ma jihar sa ta Jigawa State a cikin wannan wasar ta damben a gasa na jihar Sokoto, wayanda su kan su wayannan dukkanin suna cikin gidan damben Sokoto a halin yanzu, amma dai su ma babu wanda ya buga dambe a tsakaninsu. Dambe biyu kawai aka buga, shine na jiya. Haka zalika idan muka miƙe muka je gaba still, akwai Dogon na Tagaya, wanda shi kuma Dogon na Tagaya zai buga ma jihar Yobe State ne, inda akwai a Bahagon Jamilun Bangi, wanda shi kuma zai buga ma jihar Rivers State, wanda a cikin su suma kamar da dai ina ta maimaita ne saboda kowa ya riƙe, babu wanda ya buga dambe a cikin wayannan matasan za su buga, amma dai a yanzu a ƙasa a cikin su babu wanda ya buga dambe kawo yanzu, ma wataƙila za a iya samun wani cikin su yau, maybe, banda tabbas ya buga. Idan muka je gaba kuma akwai Bahagon Alkansila Ƙarami, inda zai buga ma jihar Benue State. Sai kuma Rusau na ɓangaren Gurmada, shi ma kuma wanda shine zai buga ma jihar Oyo State, wanda su ma wa'annan babu wanda ya wasa a cikinsu, sai dai su ma za ta iya yiwa kila ɗaya daga cikinsu ya yi wasa yau, saboda dai wasa guda biyu ɗaya aka yi. Idan muka je gaba akwai Auta Ana Ɗaya, wanda shine zai buga ma jihar Ebonyi. Sai kuma a Bahagon Buma, inda zai buga ma jihar Akwa Ibom State, wanda su ma dai babu wanda ya buga a tsakaninsu. Su ma kuma za ta iya tunani a Auta Ana Diya ma yau zai yi dambe ne shi da Abin Inda. Tabbas Bahagon Buma ba a faɗi ainihin ɗin da zai buga rashi dambe ba. Akwai kuma Bahagon Umaru Mai Gaugawa, wanda zai buga ma jihar Ekiti State. Sai kuma Bahagon Rambo, inda shi kuma zai buga ma jihar Anambra State, wanda duk suna cikin wannan filin na gidan damben jihar Sokoto yau. Kuma ban sani ba ko cikinsu wani ya wasa, Allahu alam. Amma dai wayannan su ne: Bahagon Umaru zai buga ma jihar Ekiti State, inda kuma shi kuma Bahagon Rambo zai buga ma jihar Anambra State, wanda su ma cikinsu babu wanda ya buga dambe. Wanda idan muka je gaba kuma still akwai Abun Inda, wanda zai buga ma jihar Enugu State. Sai kuma Bahagon 'yan sanda, to bakin Bahago ƙaramin mashiki, inda zai buga ma jihar Kwara State. Wannan matashin dan dambe, jama'a ku sani, wallahi Jamus Bahagon 'yan sanda ya tafi, Bahagon 'yan sanda ya dawo kuma har da ƙari. Fata dai Allah Ubangiji ya sa muna raye, za ku ga yadda Dambaye za su kasance insha Allahu. Idan muka da gangara gaba nesa nesa, bigi sai bigi, Garko Kurma, wanda Garko Kurma kuma zai buga ma jihar Gombe State. Kai kai kai, beautiful state. A Garko Kurma zai buga ma jiha mai kyau, mai kyau da kyawun yanayi. Gomba ɗiba fari ba a kula da ku ba, an tashi da ku. Sai kuma Dogon Bagon Zai Yano, wanda zai buga ma shi kuma jihar Niger State, wanda su ma dai suna cikin gidan damben nan na jihar Sokoto, amma a cikin still babu wanda ya wasa kawo yanzu. Bigi sai bigi, aka ce babban goro sai magogin kare, cin bakin biri sai arna, a tare a wuce a buge ba dama, arna su wuce su bari ku wuce ga zafi. A jikokin gundumi ɗayan balan baƙoshi masu shan kunu shafa ga ciki, saura ya rage su ga aljihu. Dogon Dogo Mai Takwasara inda zai buga ma jihar Sokoto. La ilaha illa Muhammadu Rasulullahi. Haza wassalam ake cewa majigi iyakar kallo, in ka zo dambe ya zo, in ka tashi kasuwa ta tashi. Mai dogaro da ikon Allah, kamar yadda ke faɗa a bakinsa, mugu mugun madambaci na Yahaya baban yara. Haka zalika na Alhaji Ali mai zinari Gwagwalada. Bigi sai bigi, babban goro sai magogin kare, ana son ka ana tsoron ka, ta da hankalin abokan gaba. Alasan Garkuwar Bahagon 'yan sanda, wanda a zai buga ma jihar Kano State, wanda a jama'a akwai standby waɗanda aka aje, kamar Nawa Gini Bahagon Shagon Mara yana cikin wannan gasar. Akwai Bahagon Alkansila ƙarami, babba yana cikin wannan gasar. Akwai kuma a Autan na Maiwa yana cikin wannan gasar. Akwai, na'am, Abu Autan Labaran yana cikin wannan gasar. Akwai Bahagon Ramadan yana cikin wannan gasar shi ma, wanda yan an jima su kuma idan aka yi da tantance tabbas gashi, insha Allah ya shirinmu na yan jima za ku gan mu da cikakken. A jama'a, kamar a yadda na yi bayani dai, wannan shine dai gidan damben da Ali Zuma da Ɗan Gero suka buɗe, ko in ce a haka a nan dai cikin babban birnin jihar Kebbi ke wato kenan birnin Kebbi, wanda idan za ku duba yanayin gina wannan gidan damben, kun san cewa lamari ne aka ɗauko na gaske. Tun daga yanayi na girman sama, idan ka diba za ka ga cewa hili ne nan. Haka zalika kuma idan ka duba za ka ga cewa kwanna da dukkanin wani abu da aka yi aiki da shi na ji da faɗi ne sababbi, ba magana ce ta a maneji ba, wanda a dukkanin wanda ke kallo ya san cewa lallai lallai abin da aka tsara a wannan, tun daga gidan dambe idan ka zo za ka tabbatar da cewa ba ƙaramin aiki ne za a ba ƙaramin filin dambe aka yi ba. Wanda wannan da kuke gani shine Dan Gero na shekaran bako shidin, wanda dai a zan iya cewa ba zan ce yaron Ali Zuma ba, amma dai zan ce abokin damben shi ne, wanda kama a lokaci guda suka yi buga dambe. Wanda bayan da ma a shi a mai gidanmu Abdulrahman mai tashar dambe ta Dambe Afkar ya tattauna da shi a Dan Gero na shekaran bako shi, inda ke bayani ma dangane da cewa za su fara a wata wasa ta gasa wadda ta haɗa dukkanin local government ɗin jihar Kebbi, inda kowace local government za ta ba da a wakilcin mutum biyu, wanda zan kawo muku wannan shirin insha Allah shi kuma gobe in details da kuma duk tsare-tsare wanda za a yi, wanda zai zo daga bakin Ali Zuma, ni kuma zan sanar ne. Wanda kamar yadda kuka gani dai, tabbas yadda na ce muku, dambe ya tsaye Kebbi. Idan kuka duba fa, su Siddin Matankari yan Kebbi ne, zuwa abin da kai Dogon Ginga yan Kebbi ne, zuwa ga Dogon Kola yan Kebbi ne, Yahayan Tarasa a ɗan Kebbi ne, idan ka zo har zuwa wurin su Reza Bunza ɗan Kebbi ne. Kai duk mutane da yan dambe, idan ana magana dambe, idan dai aka ce jihar Kebbi, to lallai lallai yana da kyau ma ka samu biro ka riƙa rubutawa, kuma 80 list za ka samu ba 40 list ba. Dukkanin wayanda ka sani ma yanzu, duk abin da ya kai ga irin su Dogo Mai Takwasara ɗan Kebbi ne, Bahagon Mai Takwasara ɗan Kebbi ne, a Dogon Dogo ɗan jihar Kebbi ne, Bahagon Alikansila ɗan ba babba ba ƙarami misali. A har zuwa ka zo tun baya ga irin su Bawan Tarasa, ba Gudun Tarasa, Umarun Gundumi, a Garban Taka Lafiya, haka zo ɓangaren wuraren su Sani Sangom, su a kai ga sunan abin da kamar dawa ga yashi, su Dan Jambiro, abin fa a ba sa kirguwa, wanda insha Allah, amma dai a shirin da zai gobe na wannan, in Allah da zan kawo muku dan dambe wanda ya karɓa sunan shi dan dambe guda 100, wayanda dukkanin su sun fito daga jihar Kebbi ne.
Wanda muna yi musu fatan alkhairi da kyakkyawan zato, fatan Allah ya sa mu dace. Kyabawa, Shamsu Shagon Niga yana taya ku murna.